Idan hujjarka ita ce cewa ba dan Allah suka yi ba, sun fito suna kare janabin Annabi dan ba a gidansu aka yi ba, ba dan Allah suka yi ba, ka tsaga zuciyarsu kaga ba dan Allah suka yi ba? Ko kana ganin abin da yake ƙarƙashin zuciya ne? Usama dan Zaidu, Allah ya ƙara masa yadda, hibbu rasul ake ce da shi. Lokacin da ya kashe wani kafiri bayan kafirin ya ce la ilaha illallah a wajen yaƙi, bayan ritsa shi ya ce la ilaha illallah ya kashe shi, da aka gaya manzon Allah ne Annabi ya ce masa, ya Usama, shin ka tsaga zuciyarsa kaga ba dan Allah ya faɗi la ilaha illallah ba? Ba ka da ikon yankewa mutane hukunci. Masoya Annabi, mu ba wa zuciyoyin mu haƙuri, mu nufi Allah a al'amuranmu, mu nufi manzon Allah da muke cewa mu masoya Annabi ne na gaske, mu roƙon Allah ya tabbatar da mu a gaskiya. Wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan ku, ku yabi kanku, ku bari Allah ya yabe ku. Allah ya sa mu dace. Wannan ba daidai ba ne. Ba adalci ba ne. Yanzu misali Kirista ce ta yi wannan al'amari, amma saboda adalci, aiwa Kiristoci adalci, ba a cewa Kiristoci sun yi kaza, sunanta kawai ake ambata. Saboda a Kiristoci akwai waɗanda ko giyar hauka suka sha ba su zagi manzon Allah ba, wa iyazu billah, ba za su zagi Annabi ba. To dole a yi musu adalci. Amma ya za a yi mutum mai hankali wanda ya yi intisabi da musulunci ya zagi manzon Allah? Wanda har zai iya aibata manzon Allah baya cikin musulunci, baya cikin musulunci. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Gaba ta aƙida mu aje ta a gefe. In aka ce manzon Allah kawai Annabi, mu nufi sayyidul anami, mu tsaya tsayin daka akan manzon Allah, mu aje soye-soyen zuciyoyinmu da abin da zukatanmu suke so mana, mu aje su a gefe. Ba daidai ba ne wannan, ba abu ne wanda zai faranta manzon Allah ba muke. Abin da zai faranta Annabi shine mu haɗa kanmu, ya zama da yawu ɗaya muke magana. Ba wai jin daɗi ne a ce suwana kullum akan kuskure suke ba. Kamata a ce suwana sun gyaru sun dawo daidai, muna tare da su. Don haka ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganganun nawa suna da yawa, amma saboda yanayi na lokaci ya kamata in taƙaice su, wanda ina shaidawa Allah, Allah ya sani, dan in faɗi gaskiya na fito in wannan bidiyon, ba dan kare wani janabi ba, wanda kowa wanda ya sani ya sani tsawon shekarun da nake ko nai wanda kowa wanda ya sani ya sani tsawon shekarun da nake ko nai ina da'awa ko ina kira ga Allah ga soyayyar manzon Allah, ban taɓa tallan ɗariƙa ba ko aƙida, ban taɓa ba. Ko kai ɗariƙa ko kakkai, duk damuwar ka ce, ni dai ka so manzon Allah, wannan shine damuwata. Ɗariƙa ne ta yi min, ina yi, ina yi, na fahimce ta, ina yi. Kai baka fahimce ta ba kakkai, kuma ba zan ce zo kai ba, ba ruwana, kuma ba zan rabu da kai, ina tare da kai. In na rabu da kai to ka rabu da manzon Allah. Dan haka mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan ba wani abu ba ne wanda zai zama abun ta da jijiyoyin wuya. A'a, har ga Allah, har ga Allah, har ga Allah, shi ɗan uwa da yayi wannan maganganun muna da kyakkyawan zato akan shi, masoyin manzon Allah ne, saboda yana kare janabin manzon Allah, wanda ni a tafiyata duk wanda zai kare Annabi ya fi wanda ba manzon Allah yake karewa ba. Kuma ko da jahilci kake kare manzon Allah, ka fi mai kare wani Annabi da ilimi. Sai dai kuma hakan ba zai hana a gaya ma gaskiya ya kamata ka tafi da tsarinka ba, kuma ya kamata ka gyara ba, saboda kai abin da zai faranta wa Allah ya faranta wa manzon Allah. Sannan mabiya, ina gaya muku, ku shiga taitayinku. Dan kana son mutum, kana tare da mutum, ba shine ke nuna ko me ya faɗa kuma shine gaskiya ba. A'a, kun ala basira, ka zama kana tafiya da idanuwanka kuma kana kallon gabanka. Abin da aka faɗa na hankali ka ɗauke shi da hankali ka auna. In ya bar hankali to ka bar shi, kowaye ya faɗe shi. Da Allah Jagorori, mu dinga ɗaura mabiyanmu akan gaskiya, ba akan sauye-sauyen zuciyoyinmu ba.